Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon yadda shahararren mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, sai hatsari a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a hanyar tasa ta zuwa airport. Kamar dai da kuke gani, tun dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ne bayan da ya hatsarin, cikin ikon Allah ko ƙwarjinawa bai ba. Haka zalika dai, kamar yadda za mu sako muku bidiyon, ku je da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake bayani da bakinsa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyon yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya azdin ɗin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, nan da yadda kuke gani nan shine dai babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kamar yadda kuke ganin mawaƙi Dauda Rarara kenan yake tafiya akan kwalbati bayan da Allah ya ƙwace shi daga hatsarin da ya yi, yayin da aka turo masa wata mota ƙirar Prado ta zo ta ɗauke shi yayin da za ta ƙarasa da shi can airport domin ya hau jirgi ya dawo nan jihar Kano Dabo. Kamar dai yadda komai muƙaddari ne na Allah, kuma kazalika cikin ikon Allah, kamar yadda Allah ya kaddara wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai yi azdin a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, haka kuma Allah ya kaddara zai fito lafiya ƙalau ba tare da wata ƙwarjini ba. Haka zalika da mawaƙin da kuma direbansa duk dai suna nan cikin ƙoshin lafiya. Bari dai mu sako muku yadda aka tattauna da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bayan faruwan wannan hatsarin da ya faru da shi a birnin tarayyar ƙasar Abuja.
Lafiya ta lau, alhamdulillahi, mun yi azzan, amma Allah ya fitar da ni lafiya lau. Yadda na shiga motar na haka na fita. Na taho daga cikin gari zan zo airport, wallahi wani ibtila'i ya faru, wani mai mota ya zo ya gitta mana, muna cikin tafiya. To alhamdulillah dai mota ce ta ragargaje, amma ni ka gani karas ras.
A wanne gari ne?
A cikin Abuja ne. Na taho daga cikin gari zan zo airport, wallahi wani mai mota ya zo ya gitta. Da ya zo da gudu, ina ga shi ma yana sauri, shine ya zo ya gitta mana, shine aka samu wannan azdan, sai motar mu ta kucce ma direban, ta fada hanyar ruwa. Kamar dai alhamdulillah, wallahi yadda na shiga motar nan haka na fita kalau.
To shi wanda ka ce ya gita muku din, akwai wani abu da ya faru da shi ko shi ma bai samu wata tangarɗa ba haka?
Eh, shi motar tashi bata faɗi ba, ta mace ta faɗi, ta mace ta murgina, ta ƙara murginawa, sai ta tsaya a wannan hanyar ruwa. To ni ne a sama, alhamdulillah na buɗe ƙofa na fito. Direba na ma alhamdulillah shi ma ya fito ba tare da wani rauni ba.
An ga kamar misali tayar gaba ta motar ta kusan koko a ce ta rotse haka ma ta ragargaje haka da
Eh, to ai da ya zo ya taba mu, ta daki jakin baban gida, ta dawo ta ƙara dukan shi, sannan ta daki wannan ramin na can, sannan ta dawo cikin ramin. To shi sai ta murgina, ya ta rikita, sai ta fada cikin wannan kwalbatin. Shi yasa za ga tayar ita tafi kowace shan wahala a ciki, amma ba tayar bace ta fita.
To Allah ya kyauta gaba.
To duk ma dai abin da dai aka yi, alhamdulillah dai gani dai ni ne dai ake ta abin akai. To muna fatan alkhairi ga masu yin jaje. Ana ta kira na a waya, wallahi har waya ta ɗauke ne aka ta ba caji. Yanzu ya ƙoƙarin sa caji na, ana mun jaje, an ji abin da ya faru. Kuma ina fitowa daga motar, mutane sun riga sun yi sharaf da ni ne, sun gane ni ne. Sai aka fara ɗaukar hotuna, ana ta wasu suna yin bidiyo. To kuma ba kowa za ka iya daka matsawa a cikin mutane ba. Shi yasa to na ce to bari in yi wannan magana saboda kowa ya ji. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Ko akwai wani abu da ka ji wanda kake ganin akwai buƙatar ka sanar da mutane gaskiyar abin, misali da ya fara zuwa kunnenka?
Eh, gaskiyar dai abin da ya faru ba wani abu da ni na kawai muna cikin tafiya na ji kushi mai wata tana cin burki. Wai da ya ci burki mota ce ta juya, ta juya sai ta dake mu. Shine muka dake nan inda ke gaya maka da ina baka labari. Muka fara. To bayan na taho ina airport, sai aka ce mun gashi an ce gashi an nuna a zahiri na yi asdan, kuma gashi na fito lokacin kai na ba hula, ana neman wayoyina, gashi na hau wani yamin bidiyo ana cewa gashi Rarara fa yi asdan kaza kaza. To sai na ce ma shi mai harkar social media Rabiu, na ce masa to na yi asdan dan na san za ku gani. Sai ya ce ai har ma ya gani, an tura a wani group. Sai na ce to ka rubuta Lafiya ta lau, saboda kada wani amfani da wannan damar kuma a je a me aka ce a shigar da wani makirci a ciki. Lafiya ta lau, alhamdulillahi, mun yi azzan amma Allah ya fitar da ni lafiya lau, yadda na shiga motar na haka na fita. Muna kuma mai aikata fatan Allah ya tsare gaba. Shi direban ne kawai ce mun yana jin wani abu a ƙirjin shi, amma ni lafiya ta lau, ni ban ji komai ba, yadda na shiga haka na fita. Alhamdulillahi, ina fatan alkhairi, ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi da ma waɗanda ba su min ba, da masu so su mun da masu aiko sako, dan na ga test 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 ya aka ce ya fi guda 300 ko 400. To na dudduba wanda zan duba, masu wanda zan na dan babba da reply, to kuma kafin in gama caji na ɗauki. To ina fatan alkhairi, na gode, na gode, wa salamu alaikum. Allah ya ƙara mana mu masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Alhamdulillah, ina fatan alkhairi, ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi da ma waɗanda ba su min ba, da masu so su mun da masu aiko sako, dan na ga test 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 ya aka ce ya fi guda 300 ko 400. To na dudduba wanda zan duba, masu wanda zan na dan babba da reply, to kuma kafin in gama.
Masu sauraro, wannan dai shine tattaunawar da aka yi da shahararren mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ko kuma mu ce shugaban mawaƙar siyasa ta ƙasa da ƙasa. Shine dai kun ji irin yadda aka tattauna da shi da kuma yadda mawaƙin ya bayyana da bakinsa akan irin abubuwan da suka faru da kuma yadda lamarin ya faru da shi a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Cikin ikon Allah dai mawaƙin ya fito lafiya ƙalau. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ci gaba da kare 'yan uwa musulmai daga faɗawa cikin munanan hatsarka. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka kare al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga faɗawa cikin masifar da ba za su iya jurewa ba. Tabbas dai shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya samu tarin addu'o'i daga bakin dubbannin al'umma. Sai dai kuma masu sauraro, kun riga da kun san cewa a duniya fa duk abin da ka yi akwai masu yabanka, kuma kazalika akwai masu kushe ka. In dai matuƙar ka ɗaukaka a duniya, to fa tabbas sai ka samu makiya, kuma kazalika sai ka samu masoya. Kamar yadda wasu suka ta yi wa shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kuma kazalika shugaban ƙungiyar Tatin Tatin addu'a da kuma fatan alkhairi. Wasu kuma suna ta tofa irin nasu albarkacin bakin da kuma irin munanan kalamai, musamman ma dai akan yadda suka ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake ci gaba da yin waƙoƙi ga jam'iyyar APC masu mulki a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Haka zalika al'umma muna ƙara jan hankula ga al'umma da a san cewa duk abin da ya faru da ɗan adam muƙaddari ne na Allah. Ba wai idan baka son mutum, idan mummunan abu ya faru da shi ka ci gaba da masa mummunar fata ko kuma fatan mutuwa kamar yadda wasu suke wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba. Komai dai a rayuwa idan ya faru da mutum muƙaddari ne, kuma kazalika komai mutum yake aikatawa a rayuwarsa. Ta wannan ɓangaren zai iya samun aljannansa, kuma kazalika ta wannan ɓangaren zai iya samun wutansa. Addu'a da kuma nasiha game da fatan alkhairi ga mutum ko da kuwa yana aikata abubuwan da ba daidai ba ne, hakan shine abin da aka fi sanin cikakken musulmi da aikatawa.